أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله, والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد, فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ita da a cikin littafinsa mai tsarki Alƙur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Litinin 10 ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana shekara 1442, wanda ya yi daidai da 28 ga watan Septemba, miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2020. Idan mun manta ba ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratul Baqara. Karatunmu da ya gabata jiya, mun kwana a cikin shafi na 26 a kuma ƙarshen aya ta 171, faɗansa maɗaukakin sarki: wa matsalul ladhina kafaru ka matsalil ladhi yan'iqu bima la yasma'u illa du'a'an wa nida'a summun bukmun umyun fahum la yaqilun. Wanda ayo wusa ƙarfi kun Allah ta'ala za mu tashi kan doron aya ta 172: ya ayyuhal ladhina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum washkuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun, insha Allah. Allah rahma, ina lafiya ya jama'a, masha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون.
Na'am.
إنما حرم عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير وما أهل به لغير الله، فمن اضطر غير باغ ولا عاد فلا إثم عليه، إن الله غفور رحيم.
Na'am.
إن الذين يكتمون ما أنزل الله من الكتاب ويشترون به ثمنا قليلا أولئك ما يأكلون في بطونهم إلا النار ولا يكلمهم الله يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم.
Na'am. Kuma.
أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى والعذاب بالمغفرة فما أصبرهم على النير.
Na'am.
ذلك بأن الله نزل الكتاب بالحق وإن الذين اختلفوا في الكتاب لفي شقاق بعيد.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ya buɗe karatun da kiran bayinsa mu'minai, ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kulu min tayyibati ma razaqnakum, ku ci daga daɗaɗan ababen da muka azurta ku da shi, washkuru lillah, bayan an ci mai daɗi A tashi kuma a yi godiya wa Allah subhanahu wa ta'ala, ma'ana a yi aiki wanda Allah zai yarda da shi. Za ku yi hakan ne in kuntum iyahu ta'budun, in dai da gaske Allah kuke bautawa, to haka ya kamata ku yi don neman tsira, ba kawai ku ci ku tile ba, ku amfana kuma ku gaza amfanar da kowa. Allah ta'ala ce innama, abin sani kawai, harrama alaikumul maita, abin da Allah ya haramta muku shine mushe. Dukkanin abin da yake mushe haramun ne mutlaqan. Waddama, jini, wani irin jini? Allah ya maka bayani cewa audaman masfuhan, jini wanda yake mabiyin kaifi. In dai an ce wannan jini ne, to haramun ne, musulmi baya shan jini. Walahmal khinzir, naman alade, naman alade haramun ne musulmi ya ci naman alade. Wa ma uhilla bihi li ghairillah, haka dukkanin wani abu da aka kira sunan wani Allah ba Allah ba aka yanka, aka ɗaukaka sauti ba sautin Allahu ba aka yanka ko menene, to haramun ne musulmi ya ci. Allah ta'ala ce famani turra ghaira bagin, duk wanda aka buƙatar da shi cin mushe ko jini ko naman alade ko abin da 'yan bori matsafa suka yanka ko wani abu mai kama da haka wanda yake haramun, yau kuma gashi lalura ta kama, wajibi tilas dole idan bai ci ba zai iya salwantar da rayuwarsa. Allah ya ce to an ba shi dama. Famani turra, duk wanda aka buƙatar da shi zuwa ga cin ɗaya daga cikin ababen da suke haramun, ghaira bagin, amma hal nasa ba yana mai ta'addanci ko zalunci ba, wala adin ko ƙetare iyaka, idan ya ci, Allah ce fala isma alayhi, babu laifi. Ma'ana dama Allah shine ya sanya laifin, shi ya ce in kai kayi ba daidai ba, yau kuma idan kayi ya ce kayi daidai, baka da laifi. Fala isma alaihi inna Allaha ghafurur rahim, lalle Allah mai gafara ne kuma mai jin kai. Kaga idan ka kula, lalle laifin akwai shi ko babu? Akwai laifin nana, amma shi wanda ya ce in an yi din laifi ne ya ce ya yafe. Yadda kaga a gwamnati a ƙa'ida ta doka ba abun me, ba abun wanwe, ba abun hannu ɗaya ko? To amma idan suna wani hudarsu, suna wata hidimarsu, sai su yi me? Sai su kashe hannu ɗaya su ci abu me? Abu hannu ɗaya. Ana bi ko ba a bi? To a wannan lokacin idan ka bi, kayi laifi ko ba ka laifi ba? Kayi laifi, amma doka kuma ta baka damar ka iya yi. Mun fahimci ba, amma laifi ne fa, ba laifi, laifi ne, amma me su suka isa suka yi, yau kuma sun ce a yi. Ka gane? To gwamnati ma za ta iya, sai Allah subhanahu wataala, Allah shine ya ce maka karkaci, amma idan kana cikin lalura, cikin hali na yanayi, Allah ta'ala ya ce babu laifi ka iya ci. Allah mai gafara ne kuma mai jin kai, Allah ka mana gafara ka ji kanmu. Allah ta'ala ce innal ladhina yaktumuna ma anzalallah, lallai waɗanda suke ƙoƙarin ɓoye abin da Allah ya saukar minal kitabi, na littafinsa, na dokarsa, na shari'arsa, wa yashtaruna bihi thamanan qalila, suna ƙoƙarin musanya shi wannan dokokin ko wannan littafin da wani ɗan abin duniya wanda yake ƙanƙani. Allah ya ce duk wanda ya sayar da gaskiya dan ya ci abinci, ula'ika ma ya'kuluna fi butunihim illa an-nara. Allah ce ire-iren waɗannan bayi ba komai suke ci a cikunan su ba face wuta. Wala yukallimuhumullahu yawmal qiyamah, kuma ran da kiyama za ta tsayu Allah ba zai taɓa zance da su ba. Wala yuzakkihim, kuma Allah ba zai taɓa tsarkake su ba. Walahum azabun alim, Allah ce kuma suna da azaba wacce take mai raɗaɗi. Allah kama na tsari. Kaga idan ka kalli ayar sai kaga hatsarin da malamai suke cikinsa, musamman a lokacin da suka ɓoye gaskiya don neman wani matsayi na gidan duniya, ko don neman wani jin daɗi na duniya, ko don neman wata 'yar falala ta duniya. Don jarmiya ka ɓoye gaskiya, don riga ka ɓoye gaskiya, don kujeran Makka ka ɓoye gaskiya, don wani ofis da kake harin za a baka ka ɓoye gaskiya, ko kana tunanin za a baka wata ofa ko wata kwangila, saboda tsoron kar ka faɗi gaskiya hana ka, sai ka ɓoye. Allah ta'ala ce duk abin da aka baka ka amfana da shi, kai tsaye kana amfani da wuta ne. Allah ka mana tsari. Ulaika allazina ishtaraw dalalata bil huda, Allah ce ire-iren waɗancan bayi su ne waɗanda suka sayi ɓata da shiriyar su.
Wal azaba bil maghfira, kuma su ne waɗanda suka sai azaba da gafarar Allah, ma'ana sun yadda su ba da gafarar da Allah ini ya yi masu, su karɓi azabar da Allah ta'ala ita ne dama masu sabo. Fama asbarahum alan nar, Allah ce masu irin waɗannan hali, masu irin wannan ɗabi'a, masu aikata irin wannan mummunan aiki, wani irin juriya ne za su iya yi ma wuta? Za su iya juriya? Ɗan uwa, za ka iya jure ma wuta ne? Za ka iya jure ma azabar Allahu ne? Da yadda kake ganin ka isa kai sharu ne, ka iya kwana 7 cikin ruwan zafi? Ai ba zai yi ba ko? To dan uwa, wutar Allah fa ake ga maka, wuta fa, wuta ta Allah fa, wuta. Allah ka mana tsari. Me yasa Allah ta'ala ita ne da masu wannan azaba? Allah ce zalika, Allah ya yanke wannan hukunci ne cewa duk wanda ya danne gaskiya, ya ɓoye gaskiya, ya ƙi bayyanar da ita don wani abun duniya, Allah ya hukunta cewa wuta yake ci. Me dalili? Bi anna Allah nazzala alkitaba bil haqq, domin Allah subhanahu wataala shine wanda ya saukar da littafinsa da gaskiya. Wa innal ladhina ikhtalafu fil kitabi lafi shiqaqin ba'id, kuma lallai waɗanda suka yi saɓani game da lamarin littafin da Allah ta'ala ya saukar, Allah ce suna cikin rashin arziki, suna cikin rashin natsuwa, suna cikin rashin haɗin kai, kuma rashin haɗin kan ma wanda yake ba'idin mai nisa. Allah ka mana tsari. Na'am.
ليس البر أن تولوا وجوهكم قبل المشرق والمغرب ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القرب واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب وأقام الصلاة وآتى الزكاة والموفون بعهدهم إذا عاهدوا والصابرين في البأساء والضراء وحين البأس أولئك الذين صدقوا وأولئك هم المتقون.
Na'am. Na'am. Kuma Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala ce laysal birra, ba da'a bace wa Allah subhanahu wataala. Laysal birra, ba a kallon wannan aiki a matsayin biyayya wa Allah subhanahu wataala. Menene? An tuwallu wujuhakum qibala al-mashriqi wal maghrib, wai dan kun kalli gabas ko yamma kun yi sallah. Ba wai sallah bace kawai bautar Allah. Ka gane ai, kawai ka ce sallah ita kadai zaka tsare sauran kuma ka wulakantar, to tabbas sallar bata yi ba. Idan sallah ta yi to takan hana komai. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Duk wanda ka gana sallah yana aikata ayyuka na asha, to sallar sa ba ta aiki. Ma'ana laysal birru, ba da'a bace a wajen Allah. Allah baya kallon wannan a matsayin da'a. Me an tuwallu wujuhakum, wai dan kun juyar da fusakunku qibalal mashriqi wal maghrib, ta ɓangaren yammaci ko gabaci. Walakinnal birra, abin da ake ce ma da'a, abin da ake ce ma biyayya, irin abin da Allah ke buƙata ko masa shine wanda zai lissafa shi, ya addada shi, ya ɗauke shi a matsayin wanda yayi dan shi, shine man amana billah, wanda ya imani da Allah. Idan ka shekara sallah baka imani da Allah ba, Allah baya buƙatar sallarka. Walakin albirra man amana billah. Asalin abin walakin albirra birru man amana billahi ne. Da'ar da Allah ke maraba da ita, ita ce da'ar wanda yayi imani da Allah wal yawmil akhir, ya imani da ranar lahira. Sai ka yarda da Allah, ka yarda akwai tashi bayan mutuwa, wal mala'ika, sannan ka yarda cewa akwai mala'iku. Mala'iku akwai su, wanda duk ya ce ba mala'iku kafiri ne. Wanda duk bai yarda da samuwar mala'iku ba to ya fita daga da'irar musulunci. Wal mala'ikati, sai ka yarda da mala'iku. Wal kitabi, littafin da Allah ta'ala ya saukar, da sauran dukkanin littattafan da Allah ta'ala ya saukar wa annabawa, sai ka yi imani da su. Wan nabiyyin, sai ka yi imani da annabawan Allah kwata.
Tun daga wanda aka fara baka labarinsa Annabi Adamu alaihi salatu wassalam har zuwa na ƙarshen su Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai ka yadda da cewa bayan Allah ne, manzannin Allah ne, Allah ne ya aiko su don shiryata da al'umma, sannan zaka samu tsira. Bayan nan wa atal mala, ya ɗauki dukiyarsa, wa atal mala, ya bayar da kuɗinsa, ala hubbihi, tare da cewa yana son kuɗin, yana so, yana so, yana so, ya ɗauka ya bayar. Wane zai baiwa? Zai baiwa zawil qurba, ma'abota kusaci, wal yatama, marayun da aka mutu aka ba su ba su da tabbacin inda za su samu tsayuwa, wal masakin, miskinai mabukata waɗanda halin yau da kullun ta ritsa da su sun zan babu, wa ibn sabil, matafiyi da ke halin tafiya, guzurinsa ya ƙare, guzurinsa ya yanke, yana buƙatar tallafi da agaji da gudunmuwa. Ka gane ai. Sannan wasa'ilina, ya ɗauka ya baiwa masu cewa allazi wahidin. Wasa'ilina kenan, wallazina fi amwalihim haqqun ma'lumun lis-sa'ili wal mahrum. As-sa'il yana da haƙƙi, wasa'ilin waɗanda suka zo suka ce a ba su cikin arzikin Allahu, ya ɗauka ya bayar. Wa firriqab, ka gane ai, wa firriqabi, bayi da ke cikin halin kakani kayi, bayi ana kangi na bauta, gashi suna buƙatar fansa, an rubuta musu fansa, ba su da abin da za su fanshi kansu da shi. Allah ce a bayar cikin haƙƙin Allahu. Sannan sai ya gama waɗannan ababe duka, wa qama salata. Ka kula, wa qama salata, sai yin sallah ta zo fa. Laysa albirru an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib walakin albirru man amana billahi wal yawmil akhir wal malaikati wal kitabi wan nabiyyin wa ata al-mala ala hubbihi dhawil qurba wal yatama wal masakin wa ibn as-sabil was sa'ilina wa fir riqabi. Sannan wa aqama salata, sai yanzu sallar ta zo. Kai kuma sallar kawai kake yi, ita kaɗai ka riƙe, kuma ka ce za ka shiga aljanna. Ga kuɗin ka damfare baka taimako. In ka ga ka ba mutum sai idan ya maka wahala, wani ma ko ya yi wahalar wallahi da ƙire ke fidda haƙƙinsa a wajenka. Akwai waɗanda su kawai Allah ya jarabce su da bala'in ƙin wani ya samu wani abu. Shi fa ka masa bauta ma ya baka haƙƙinka yana ganin asara ce. Allah ya sauwaƙa. Wa aqama salata, sannan ya tsaye da sallah. Wa ata zakata, ya ba da zakka. Wal mufuna bi ahadihim idha ahadu. Kaji fa, wal mufuna bi ahadihim idha ahadu, da masu cika alƙawuran su idan sun ɗauka. Ba African time ba, African time, African time. Allah ya sauwaka. Wallahi akan saba alƙawari kawai Allah zai iya jarraba duniya. Alƙawari wannan mun ɗauke shi abun wasa. Shi kuma Allah na ci da ku wa aufu bil ahdi innal ahada kana mas'ula. A cika alƙawari, lalle alƙawari abun tambayo ne akai, komai daren dadewa sai Allah ya tambaya. In uwa, mu ji tsoron Allah, mu yi taka tsantsan game da saba alƙawari. Wal mufuna bi ahadihim idza ahadu, da masu cika alƙawurran su idan sun ɗauka. Wasabirin, kai kaji fa, wasabirina akwai na musamman masu haƙuri, masu haƙuri fil ba'sa'i, a lokacin tsanance-tsanance, wadarra'i, da lokacin cututtuka, wa hinal ba'si, da lokacin da tsanani ya tsananta, yaƙi yayi yaƙi Alaji, yaƙi yayi yaƙi. Kaga irin wannan lokacin, a wannan lokacin ne fa duk Allah ke magana nan fa, irin wannan time din fa. Yanzu wai mu yanzu a yanayin da muke rayuwa, shin ba a sa'un ne ba mu ciki ko ba, ko kuwa ba a sa'un ne ko darra'un ko hinal ba'asin? Duk kunnan fa ba wanda babu fa. Yakin ana cikin shi, ana cikin yaƙin ko ba a ciki? Alba'sa'u din ana ciki, ad-darra'u ana ciki. Allah ka sassauta mana. To waɗanda suka ɗauka suka bayar a wannan lokacin, Allah ta'ala ce ula'ika alladhina sadaqu, ire-iren waɗannan bayi su ne waɗanda suka yi gaskiya a cikin imaninsu. Wa ula'ika humul muttaqun, Kuma ire-iren waɗannan su ne masu taƙawa da kariyar da za su samu kariya daga wutar jahannama. Allah ka samu ne. Sai Allah ya kira masu imani ya ce da su:
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم القصاص في القتل، الحر بالحر والعبد بالعبد والأنثى بالأنثى.
Na'am.
فمن عفي له من أخيه شيء فاتباع بالمعروف وأداء إليه بإحسان.
Zalika.
ذلك تخفيف من ربكم ورحمة. فمن اعتدي بعد ذلك فله عذاب أليم.
Na'am.
ولكم في القصاص حياة يا أولي الألباب لعلكم تتقون.
Jazakumullahu khairan. Allah ta'ala da yayi duniya yana buƙatar duniya ta zauna lafiya, sai ya shimfiɗa ya tsara dokokin da idan an bi su to duniya za ta iya zama lafiya. Idan ku aka kuskure to kuma hankalin duniya ya ci gaba da tashi kenan. Kuma yau gashi an kuskure. Allah ta'ala ya kira masu imani ya ce: ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumul qisasu, an wajabta muku yin qisasi, shine ranko, fil qatla, a cikin lamarin matattunku ko kasassu. Qatil, ka gane qatil wanda aka kashe, qatila waɗanda aka kashe. To idan an tashi ya za a yi? Allah ce al-hurru bil hurri, ɗa yana daidai da ɗa, mai ‘yanci idan ya kar mai ‘yanci shi ma a raba shi da rayuwarsa. Wala abdu bil abdi, bawa yana matsayin bawa. Wal untha bil untha, mace tana daidai da mace. Faman ufiya lahu min akhihi shay'un, duk wanda aka masa afuwa game da jinin dan uwansa ko menene aka yafe masa, aka ce ba a buƙatar jininsa, a'a, ana buƙatar wani abu na daban. Allah ce to fattiba'un bil ma'ruf, wannan afuwa, wannan yafiya, wannan rangwame da aka masa, to ya bibiyi wannan rangwamen da kyakkyawa, wa ada'un ilaihi bi ihsan, sannan ya ba da diyya wanda zai fanshi kansa. Kaga idan an kashe ma dan uwa kana da zabi, in ma dai ku haɗu ku ce ba kwa buƙatar komai, kuna buƙatar jinin ɗan uwanku ne, shi ma a kashe wannan da ya kashe maku ɗan uwa, ko na da dama. Ko kuma ku ce a'a, ba kwa buƙatar a zubar da jininsa, a'a, ya je ya ci gaba da rayuwa amma a biya diya. Shi ne abin da ake buƙata. Idan kun yi hakan to za ku samu tsira, in ji Allah subhanahu wataala. Zalika, Allah ce wannan fa yafe kisa da karɓan diya, takhfifun min rabbikum, sauƙi ne da sauƙaƙawa daga Ubangijinku, wa rahma, sannan jin ƙayi ne da tausayi, Allah ya tausaya maku. Ya ce a yi haka, in ba don haka ba sai ya ce kawai da ka kashe a kashe ka kawai. Faman i'tada alaikum, faman i'tada ba'da zalik, Allah ce duk wanda ya ɗagawa, ya yi shishigi, ya ƙetare iyaka bayan wancan yafiya ko wani abu da aka yi na afuwa, ya zo ya shishigi ko ya ƙetare iyaka, ya ɗau doka a hannunsa, Allah ta'ala ce a gaya masa falahu azabun alim, lalle yana da azaba wacce take mai raɗaɗi. Allah kama da tsare. Ɗaukar doka a hannu takan jaza bala'i wa al'umma baki ɗaya. Ɗaukar doka a hannu takan hana duniya zaman lafiya. Yau idan ka kalli halin da muke ciki baki ɗaya, shine mai ɗaukar doka a hannu. Ɗaukar doka mene a hannu, ko rikici da harƙalla da hatsaniya ta Boko Haram da ake ta magana kayya kayya, menene ya jaza ta? Ɗaukar doka a hannu ne. Ɗaukar mene? Doka a hannu. Lokacin da wasu suke ganin an masu ba daidai ba, sai suka ɗauki doka a hannunsu, maimakon su kai shari'a ta yi hukunci, sai suka ɗau doka a hannu. Da suka ɗau doka a hannu ana ta kayya kayya kayya, ran ne aka ce an kama shugabansu. Shi ma maimakon a kai shi doka ta yi aiki, sai aka yi me? Sai aka kashe shi, aka ɗau doka a hannu. Sai wasu suka salwantar da rayuwar shi, wanda shi ne mabuɗin rikicin da tashin hankali. Ila haka ne. To ka kula da kyau, ɗaukar doka a hannu ba shari'a ba ce.
Addini bai yadda ka ɗauki doka a hannunka ba. A'a, shari'a ita ke aiwatar da komai. Idan shari'a ta taka ka kataku, dan ba za ka iya faɗa da shari'a ba. Ita shari'a ita ce al'umma, ka gane ai. To amma wanda ya ɗauki doka a hannunsa wane ne, na kuma san waye shi, iya danginsa na san su. To amma an ka ce iya mutanen da ke cikin gwamnati ka san su, kai kan kama cikin gwamnatin kake ai. Ka fahimci abin? Yan uwa, mu yi hattara, mu yi taka tsantsan game da ɗaukar doka a hannunmu. Ko anguwa aka kama ɓarawo, idan kana da yadda za ka yi ka karɓe shi, ka kira 'yan sanda ka ba su shi, ka yi kar ka bari a kashe shi a anguwan nan. Karka bari, don idan aka raba shi da rayuwar shi a anguwan nan, ku za a hana zaman lafiya. Wallahi duk fitintun da ke faruwa a yau to suna faruwa ne saboda ɗaukar doka a hannu. Ba a mai da shari'a bakin komai ba ne. Da an kimanta shari'a, an martaba shari'a, da an wuce inda ake yanzu. Allah ta'ala ka ƙara tabbatar da mu. Allah ta'ala ya ce famani ita da ba da zalika falahu azabun alim. Duk wanda ya shishigi, ya ƙetare iyaka, ya ɗau doka a hannunsa bayan an yi hukunci, ya zo ya ce shi bai yadda ba, Allah ta'ala ya ce yana da azaba wacce take mai raɗaɗi. Walakum hayatun hadi'atun fil qisas ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Kuna da rayuwa na tsatsiyar rayuwa, kuna da rayuwa wacce take mai daɗi, kuna da rayuwa wacce take ta ci gaba, kuna da rayuwa wacce take illa ma sha Allahu, rayuwa kyakkyawar rayuwa da daɗin rayuwa. Amma ina rayuwar take? A cikin lamarin qisasi. Walaikum fil qisasi hayatun, kuna da kyakkyawar rayuwa wacce take ta ci gaba a cikin lamarin qisasi, ya ulil albabi, ya kuma abota hankali. Me yasa Allah ta'ala ya tabbatar da ku akan kisasi? Saboda me? Saboda ku samu tsira ne. Wannan mai yawon nan, don Allah ya taimaka ya zauna. Wannan mai hulan nan ya zauna, ba a wannan a nan. Ina ya samu wuri ya zauna, ina yan agaji ne? Ai ba a wannan, ba haka muka saba ba, a saba mana haka ba. Ina ba wurin ba ne ne insha Allah ta'ala. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Kuna da rayuwa, kyakkyawar rayuwa game da lamarin qisasi. Ma'ana idan na san cewa in na taba wani ni ma za a taba ni, zan taba shi? Idan na taba rayuwar wani, dalilin rayuwarsa da na taba ni ma za a taba tawa, ba zan taba tashi ba. Kaga tsoron kar a taba rayuwata sai na mai, sai na kare rayuwar shi na ki taba shi. Dan kar a taba ni sai na ki taba wancan. Abin da ke faruwa a yau shine mutane na ɗaukar makamai su kashe wanda suka ga dama saboda ba a ɗaukar doka a kansu. Duk wanda ya san cewa in ya ci mutuncin wani za a ci nashi, ba zai yi ci mutuncin kowa ba. Idan na san cewa idan na rusa gidan wani za a rusa na, ba zan rusa nashi ba dan zaman nawa gidan lafiya. To amma me ke faruwa? Mun ɗauka kawai yanzu kowa ya abin da ya ga dama. Abin ban takaici yau wanda ya kashe ma ɗan uwa ka bashi shekara 10, insha Allah ka gan shi yana yawo a santa, ka gan shi yana yawo a gari, ka gan shi in ba sa'a ma ya zo cikin dangin ku yake nema a bashi aure. Ana yi ko ba a yi? Kaga an aje kisasi, shi yasa muka samu kanmu cikin tashin hankali a yau. Muka kasa samun natsuwa, muka kasa samun walwala da annishuwa, har kullun kowa jininsa akan akai fa yake. Saboda me? Kana tsoron a taba kan an taba ka ba ni bi maka hakinka. Kai ma neman sa'ar wani kake, in ka samu ka kwantar da shi shikenan, ka san ba abin da za a yi. Wallahi da za mu zo mu ɗabbaka dokar da Allah ta'ala ita na dama da damun zauna lafiya. Walakum fil qisasi hayatun ya ulil albabi la'allakum tattaqun. Kuna da kyakkyawar rayuwa a cikin lamarin qisasi, ya ku ma'abota hankula. An wajabta maku qisasi ne don ku zama masu jin tsoron Allahu, dan rayukan ku su tabbata, dan rayukan ku su samu tsaro, dan rayukan su samu rayukan ku su samu ne kima da daraja da martaba. Kuma a cikin lamarin kisasi ne kawai za a samu mafita. Idan kau za a ƙyale duniya sasakai kowa ya ga abin da ya ga dama, to tabbas za a je inda ba a tunani. Allah ta'ala ka mana tsari, Allah ta'ala ka sa mana mafita. Allah ta'ala ya ce mene gaba? Allah rahma kutiba.
كتب عليكم إذا أحدكم الموت إن ترك خيرا.
Na'am.
الوصية للوالدين
Allah ta'ala ce kutiba alaikum, an wajabta maku me? Alwasiyatu. Kutiba alaikumul wasiyatu, an wajabta maku, an tabbatar maku da yin wasici. Idza hadara ahadakumul mautu, idan mutuwa ta halarci ɗaya daga cikinku, idan wani daga cikinku ya hangi, ya hararo, ya fahimci cewa lallai rayuwarsa ta zo dab da ƙarewa, to lallai wajibinsa ne ya yi ƙoƙarin yin wasici. Zai yi wasicin ne in taraka khaira, in ya bar kuɗi. Alaji, to ka yi wasici ne da faɗa ce kun dai san ba mu shiri da wani ko na mutu, to a banza ka gane. In taraka khaira, in ya bar kuɗi, kuɗi Alaji shine alkhairu ana ai. Saboda Allah mutum zai ban maku bashi ne kuma ya baku wasici? Ai sai dai in ya mutu ai cigiya ce yaya wake bin shi. Amma saboda Allah ka ce to ko na mutu ana bi na bashi miliyan 300, ce kai anya baba. In taraka khaira, in ya bar kuɗi Alaji, kuɗi kuɗi. To an wajabta muku alwasiyatu, yin wasici, lilwalidaini, ga uwaye guda biyu, wal aqrabina, da makusanta, bil ma'ruf, da kyautatawa. Haqqan, Allah ce wajibi ne, haqqan tilas ne, dole ne, alal muttaqina, ga masu takawa. Faman baddalahu, duk wanda ya canza wancan wasicin, min ba'di, faman baddalahu ba'da ma sami'ahu, bayan ya ji wasicin ya zo ya canza saboda wata buƙatar ta karan kankin kansa, Allah ta'ala ce to shi wancan wanda ya wasici bai da laifin komai. Fa inna ma ithmuhu 'ala alladhina yubaddiluna, abin sani kawai laifin na nan akan waɗanda suka canza. Shi wanda ya riga ya sha ba ruwansa, amma kai da ka canza laifin na nan wajenka. Allah ta'ala ce inna Allaha sami'un alim, lalle Allah mai ji ne kuma ya san duk abin da ake aiwatarwa. Faman khafa min musin janafan aw ithma, kaji Allah gwani, shi Allah shi yayi bayi kuma ya san halayensu. Wani muguntarsa ba ta motsawa sai ya zo mutuwa, heke ta ta tashi, sai ya fara surutai na iska, ya fara kaza kaza, duk dukiyarsa ya rabe, matansa ya saki. Wai ka san nufinsa? Wai kai ya mutu ta ci gadansa. Kar mene? Kar ya mutu ta ci gadansa. Saboda haka ya ga yana ga magagin mutuwa kawai ce ya saki matar. To kadda ka mutu, kadda ka mutu, a wallahi kana mutuwa sai ta ci gado. Kana kadda ka mutu, ai ka sake ta tun kana normal, yawa ka sake ta tun kana lafiya lau, mugunta bata zo ba. Akwai waɗanda Allah ke jarabawa da wannan, sai rayuwarsa ta zo ƙarshe sai kuma ƙeta ta shigo, duk sai su raba da dukiyar. Sai Allah ya ce a shi addini sunansa addini, addini kuma maslaha ce ta duniya da lahira. To haka bai kamata kawai shikenan kuma ai amfani da addini ba, mutum ya zo mutuwa wannan ƙetar ta zo masa kuma ya ɗauki dukiyar ya ba wasu can, kuma shikenan a ƙyale shi a ce ya ba magensa, ya baiwa karansa, ko yayi kaza ko yayi kaza. Allah ya ce a'a, faman khafa min musin janafan, faman khafa min musin janafan, duk wanda ya ji tsoron karkata daga wajen musin mai wasici, au isman, kuma ya ga cewa laifi ne ƙarara, cewa son zuciya ne, akwai abin da yake nufi, fa aslaha bainahum, sai shi wannan da aka baiwa wasici sai ya sulhu, yayi daidaito, yayi gyara tsakanin wanda yayi wasici da wanda aka wa. Allah ta'ala ce fala isma alaihi, babu laifin komai. Ka kula cewa mugunta ce ta sa ya kwashe dukiyar ya ba wani can, ya ba ƙaramin matarsa da ‘ya'yanta da menene, kayya kayya ya ɗauka ya ɗan bara mata. Idan abu ne ce a'a kaga ya mutu ya bar kaza ne, kuma kaza da ya faɗa ya yi wasici da dukiya kaza cikin dukiyarsa, kuma hakan ba daidai ba ne, hakan ya saba ma shari'a, hakan akwai cutarwa, saboda haka da Alaji ya ce a baka naira 700,000, yanzu ga naira 30,000. Ehe, ai ba ubanka ba ne mutu ya bari, ka gane ai. Kawai ya ɗauki 700,000 a baka, ga magada su ba samu 100,000 ba.
Wannan mugunta ce, cuta ce, ƙeta ce. Allah kuma ya hana. Allah ya baka dama a matsayinka na kai da aka baiwa wasici. Idan ka ga wanda ya baka wasicin ya sa zalunci ko mugunta ko wani abu, Allah ce to ka saita, ka gyara, in ji Allah. Fa aslaha bainahum, yayi gyara a cikin wannan wasicin. Allah ce fala isma alaihi, bai da laifin komai. Inna Allah ghafurur rahim. Ka ji fa, a yayi ba daidai din, in ka gyara din ka dan yi wani abu, amma dai Allah ne ya ce ya yafe. Inna Allaha ghafurun rahimun, lalle Allah mai gafara ne mai jin kai. In ka ji Allah ya ce maka yayi gafara yayi jin kai, ma'ana akwai abin da aka yi mai ba daidai ba, amma shi ya ce ayi. Ka fahimci abin? Shi ya ba da dama. Kamar yadda wancan famanu qurra ghayra bagin wala arif fala isma alaihi inna Allaha ghafurun rahim, shi ma nan faman khafa min musin janafan aw isman fa aslaha bainahum fala isma alaihi inna Allaha ghafurur rahim. Allah kama na gafara ka ji kanmu. Sai lamarin azumi da muke tunkara nan gaba kaɗan ko? Na'am.
يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون.
Ya abin yake ne?
أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخرى.
Kuma
وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له.
Na'am.
وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون.
Jazakumullahu khairan. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani. Lamarin azumi lamari ne na masu imani kawai. Mumini shi kaɗai zai iya azumi, don wata ibada ce wadda Allah kaɗai ya san kana yi ko ba ka yi. Duk ka gama rantsuwar, ka gama lamban, ka gama kwanciyar, ka gama menene, duk ka gama, Allah kaɗai ya san kana yi ko ba ka yi. Mutum nawa ne ya shige ɗaki ya ci abincinsa ya fito? Mutum nawa ne ya shiga bayi ya je ya sha ruwansa ya fito? Mutum nawa ne ma da watan ya kama ya ce ya tafi umara kuma Amerika ya tafi? Ka gane ai, shi lamarin azumi lamari ne tsakanin Allah da bawa. Allah kaɗai san kana yi ko ba ka yi. Amma sallah idan kana yi mun san kana yi, in ba ka yi mun san ba ka yi. Zakka ma in kana yi mun san kana yi. Ba ta yiwa ba mu taɓa ganin ka ba mu ba kuma ka ce kana yi. Ina gama ko za ka ɗauka ka kai can garinku, to ka ɗan rage extra da za ka ba mu musan kana yi. Wannan shi ne gaskiyar magana, in ba ma gani ba ka yi. Wannan shi ne kawai. Ka gane ai. In kana yi mun san kana, in ba ka yi mun san ba ka yi. Sallah, zumunci, shi ma in kana yi mun san kana, in ba ka yi mun san ba ka yi. Tun da ka zo mun san ƙauyen ku ba ka taɓa zuwa ba, ba mu ka taɓa ganin kuma wani ya kawo ma ziyara ba. Kaga ba ka zumunci. Ƙila haka ne. To amma lamari na azumi fa Allah kaɗai san kana yi ko ba ka yi. Ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta maku yin azumi. An wajabta maku yin azumi, ba ku ne na farko ba. Kama kutiba alal ladhina min qablikum, kama yadda aka wajabta ma waɗanda suka gabace ku. Za ku yi haka ne la'allakum tattaqun, domin ku samu cikakkiyar takawa da kariya daga azabar Allah. To azumin za a yi ta yi ne Allah illa masha Allah ya ce a'a, ayyaman ma'adudatin, wasu kwanuka ne ƙididdigaggu, wasu kwanaki ne iyakakku, an san su, an san su. Mutum ka ce mana nawa ne, kai ka san nawa ne, za a gaya maka. Faman kana minkum maridan, idan azumi, watan azumi ya kama wanda ya kasance daga cikin ku bai lafiya, au ala safar, ko kuma a'a tafiya ta kama shi a halin watan Ramadan, to ya za a yi? Allah ce fa'iddatun min ayyamin ukhra, sai ya kidanye wasu kwanuka na daban.
Adadin kwana nawa ne zai yi tafiyar, sai ya aje ci gaba da cin abincinsa. Adadin kwana nawa ne bai lafiyar, ya ci gaba da cin abincinsa, in ji Allah. Ya lissafa, idan watan azumi ya ƙare sai ya ranka abin da ya kubuce masa. Wannan ita ce ƙa'ida, wannan shine shari'a. Wa alal ladhina yutiqunahu, su kuwa waɗanda ba su da ikon yin azumi saboda tsufa ko kuma wata cutar da likitoci sun tabbatar ba a warkewa. Ka gane, ba kawai daga mutum ya zama bai lafiya shikenan sai ya ci gaba da ciyarwa ba. A'a, ba kowace rashin lafiya ake ciyarwa ba. A'a, ciyarwar da ake buƙata a ciyar sai idan ciwo ya zama ciwo, likitoci sun tabbatar cewa wannan ciwon ba za a tashi ba, ba a warkewa. To ba a sa ran warkewa, to kuma yaushe me kake jira sai ka ci gaba da ciyarwa? A'a, tsufa ne, tsufa yaushe za a warke? Yaushe ake sa ran tsoho ya warke ci gaba da azumi? Sai dai ya ƙara jagwalgwalewa ko? Ka gane ai. To su ire-iren waɗannan su ne wa alal ladina yutiquna, waɗanda ba sa iya yin azumin. Ya Allah ce me? To su abin da za su yi, Allah ce fidyatun ta'amu miskin, an ɗora masu fansar abincin miskini. Duk idan an kai azumi su ciyar da mutum ɗaya. An kai azumi su ciyar da mene? Mutum ɗaya. Amma abin da zai baka takaici a yau, kawai sai kaga mutum baya azumi wai ciyarwa yake. Kaga mace ba ta azumi wai ciyarwa take. Kaga ga sunan barkatai wai ciyarwa. Wane ne ya ce ciyarwa za ka yi saboda baka lafiya? Wane ne ya ce ciyarwa ba za ki saboda baki lafiya? Kawai rashin lafiya, ciwon kan shi ne yake ciyar. Sai mun kula, akwai matsaloli da ke ta kai komo yanzu nan, musamman na azumin nan. Haka kawai zai ka gama ce wai mai ciki, mai ciki ita ma wai kaga tana ci, wai ciki gare ta, wai ita ma ciyarwa za ta yi. Waye ce maki cikin ki zai sa ki ciyar da? Waye ce? Waɗanda Allah ibayi wa dama ciyarwa, wa alal ladina yutiqunahu, inji Allah fa, wa alal ladina yutiquna, ga waɗanda ba sa iya yin azumin. Kasa abbaqa, rabbana wala tahmil alaina isran kama hamaltahu ala alladhina min qablina, rabbana wala tuhammilna ma la taqata lana bi. Abbaqa kenan. Wa alal ladina yutiqunahu, waɗanda abin yafi ƙarfin su, abin ya ta'azzara. Kaga an wuto waɗancan mara lafiyan da shi dama ana sa ran zai warke, matafiyin da dama ba ya tabbata kan tafiyar ba kenan. Mun kula da abin, abu biyu ne: akwai mara lafiya wanda ciwo ya zo ma ya aje, akwai kuma matafiyin da tafiya ta kama shi ya aje, akwai kuma wanda a shi kuma wani abu ne na musamman, tsufa ya kan masa, ko kuma a ga wata cuta da ta hau kansa wacce kawai ittifaƙan a likitance, a zamanance, likitoci tun da ake gani mai irin wannan cutar bai taɓa warkewa ba. Sai a ce ka ci gaba da ƙirga azumi, ka biya yaushe za ka biya? A sai ka ci gaba da ciyarwa. Wa alal ladina yudiqunahu fidyatun ta'amu miskin, inji Allahu. Faman tatawwa'a khairan, an ce ka ciyar da miskini ɗaya, sai ka ciyar da 1000. Ka fahimci abin? Faman tatawwa'a khairan, wanda yayi ƙari akan masakin da aka ce ya ciyar daga ɗaya, ciyar da 10 ko 20 ko 30 ko 100, Allah ce me? Fa huwa khairul lahu, wannan alkhairi ne, ya ƙara ma kansa alkhairi. Kaga can wajen dawafi da sa'ayi shi aka ce faman tadawwa khairan fa inna Allaha shakirun alim. Ka gane ai, nan ma faman tadawwa khairan fa huwa khairul lahu, khairul la. To mu kula, sai a ce ai azumin tadawu'i, a dai canza masa suna, a canza masa suna. Ka gane ai, a canza masa suna, saboda ainan da aka ce faman tatawwa khairan fa huwa khairul lahu, wanda fa bai iya yin azumin ne aka ce ya ciyar. Idan ka zo ciyar da miskini ɗaya, in ka ciyar da biyu aka ce alkhairi ne a gare kai, aka ce wanda ya ƙara alkhairi. To ƙarin azumin ko ƙarin ciyarwa? Ƙarin ciyarwa. Saboda ai ba batun azumi ake ba, in batun azumi ne na taɗawa shi wannan bai ma iyawa ne aka ce ai. Yaushe wanda bai iya farilla zai zo ya nafila? Allah sa mun gana abin yake nufi. Amma azumin nafila to wannan ka ɗauka ka yi, Ka yi azumi don neman falala wajen Allah, tsakaninka da Allah ne. Ka fahimci abin? Amma a ce wannan sunan shi taɗawu'i, ba taɗawu'i ba. Shi taɗawu'i wanda ake yin taɗawu'i, ana taɗawu'i ne a ɓangaren ciyarwa, sannan ana taɗawu'i a wajen me? Wancan da muka wuto baya. Ka fahimci abin? Kamar taɗawa khairan fa huwa khairul la. Amma dai a rashin lafiyan, amma dai a tafiyan, amma dai a tsufan, Allah ta'ala ce wa anta sumu. Ka ji maganar, wa anta sumu, ku yi azumin, khairul lakum, shi yafi alkhairi a gare ku, in kuntum ta'lamun, idan kun san ladar da Allah ita na dama mai azumi da kun yi. Da ka san ladar da ke cikin azumi, da baka bari ka yi misin din azumi ba. Kwaɗon kawai ka ga mutum kuna tafiya, kawai ka ga ya ɗan fake, kawai an kame abinci, yana ta shiga abincin shi, wai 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 bai lafiya, bai lafiya, bai lafiya. Kuma ina ga maka akwai waɗanda saboda tsabar boko ta kai boko ba su iya azumi, wallahi ba sa yi, sun waye. Saboda haka da ka motsa ka motsa sai ai ba su lafiya, ba su lafiya, ba su lafiya. Ka isa ka bincika ne? To ba kuma 'yan boko kawai ke da wannan ɗabi'ar ba, akwai fitattu daga cikin fitacci waɗanda su ma wallahi ba sa yi, su ma ba sa yi, ba sa yi. Ɗan uwa, azumi yana da ƙima, azumi yana da falala, azumi yana da martaba. Kai wallahi ina ga maka, na daga matsayinsa ne ma har Allah yake baiwa bayi damar su yi. Amma in ka isa yau ka zo ka ɗauki nafilar cewa kullum ba za ka ci abinci ba sai bayan ƙarfe, bayan la'asar, ka kwana 25 kullum sai bayan la'asar sannan ka ci abinci, za ka iya? Allah shi ke ɗauke duk wahalar. 10 ma ba ka iyawa, ka kwana 10 a jere ranar duniya sai bayan la'asar sannan za ka ci abinci, ba za ka iya ba ko? Sai azumi. Wannan falala ce ta Allah, horewa ce ta Allah, huwacewa ce irin ta Allah. Allah ta'ala ka ƙara sauƙaƙa mana. ‘Yan uwa, azumi, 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 kar mu yi wasa da shi, kar mu yi wasa da shi, kar mu yi wasa da shi. Allah ta'ala ka ba mu ikon tsarewa. Yaushe ne za a yi azumin, ala rahma?
شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان.
Na'am.
فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هديكم ولعلكم تشكرون.
Kuma
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان.
Na'am.
فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Jazakumullahu khairan. Shaharu Ramadan, Allah ya ce watan Ramadan, alladhi unzila fihi alqur'anu, shine watan da aka saukar da alqur'ani cikin sa. Inna anzalnahu fi lailatin mubaraka inna kunna munzirin. Wata ayar ke cewa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wama adraka ma Lailatul Qadr, Lailatul Qadr khairun min alf shahr, tanazzalu almalaikatu war ruhu fiha bi idni rabbihim min kulli amr, salamun hiya hatta matla'il fajr. To shahr Ramadan, wata Ramadan, alladhi unzila fihi alqur'anu, shine watan da aka saukar da alqur'ani a cikin sa. Hudan linnas, alqur'ani shiriya ne wa mutane, kamar yadda Allah ya shirye shi daga farkon fari, zalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin wa bayyinatin imana hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Ko shiriya ne ga mutane, sannan kuma hujjoji ne, bayani ne Na abin da ya shafi shiriya da kuma rabe tsakanin ƙarya da gaskiya. Duk mai so ya gane daidai da aka san daidai ya binciki Alƙur'ani. Duk mai so ya gane me Allah ke buƙata a masa, menene baya buƙatar ayyana lazumci zuwa makaranta ta Alƙur'ani. Za a karantar da shi dokokin da Allah ya tsara ya tanada ya kuma ce a aiwatar, kuma in ya tsare zai samu tsira. Allah ta'ala ce faman shahida minkum ash-shahr, duk wanda Allah ya hukunta ma ya kaddara ma halarta ganin shi wannan watan, Allah ya sa yana da rayuwa a jikinsa, watan Ramadana ya kama, falyasumuhu, to ya azumce shi. Ka gane ya mene? Ya azumce shi, falyasumuhu, ya azumce shi. Shiwa shahru Ramadan shi ake azumta, shahru Ramadan shi ake azumta, ba waninsa ba. Karka yadda, kar ka yadda, kar ka yadda a ruɗe ka a sa ka yi wa azumin a wajensa. Karka yadda a ruɗe ka a sa ka ci abinci a cikinsa. A'a, ana buƙatar mumini musulmi ya azumci watan Ramadan. Shi kuma watan aka ce wata, tunda Allah ya yi duniya ya yi watanni guda 12, na daga cikin 12 ya ware guda ɗaya wanda yake buƙata a masa azumi. Kuma shi wata na Allahu in ma dai ya kwana 30 ko ya kwana 29, haka ɗabi'ar take tun da Allah ya yi shi. Tun da Allah ya yi shi. Bai da zaka ce ai dole sai kwana 30 ko kuma dole sai kwana 29. A shi in dai watan Allah ne baka da zaɓi, kai bawa, yadda Allah ya so haka yake tabbatarwa. Ko ya so ya cika, ko ya so ya tauye, kai dai bawa ne mai da'a. Allah sa mun gane. Wa man kana maridan, wanda ya kasance watan ya kama bai lafiya fa, aw ala safar, ko kuma a'a ga watan ya kama amma kuma tafiya ta kama shi, fa iddatun min ayyamin ukhra, sai ya kidanye wasu kwanukan na daban. Ita tafiya ne shi Allah ya ce tafiya, ka gane, ya ce tafiya, sawa'an a ƙasa zaka yi ko a mota ko a jaki ko a jirgin sama ko ma menene, tafiya da ya ce. Yawwa, kar ka ga wani ya aji azumin sa yana cikin jirgin sama kace ya zai aji azumi. Ai tafiya ce ko ba tafiya ba? Tafiya ce. Kuma ka ƙyale matafi da tafiyansa. Wani zai ce to ai yanzu ai zaune ake cikin mota hada ma AC. Eh, ina ruwanka? Ina ruwanka? Shi wani inda zai bar gidansa ya tafiya ko kilomita 10 ne, ya ji damuwa, ya ji daban. To shi kuma Allah baya buƙatar ka ji daban a wani wuri. Idan har zaka ji daban to ya kasance a gidanka ne. Saboda haka wannan tafiya ta sunanta tafiya, rashin lafiya sunanta rashin lafiya. Amma kuma ka kula, kana da hankali, kuma da masu hankali ake magana. Ko da yake an ce daga cikin wasu manya-manya akwai wanda aka ziyarta aka ce aka ne wai na gaba ka azumi, ce wallahi na tashi na ji ya tsana da ɗan zafi zafi hakan nan ne. Kuma ya tsinshe ne yana ɗan zafi zafi. Eh, Allah ya sauwaka. Wanda bai lafiya, in ji Allahu, ko kuma yana kan tafiya, fa iddatu min ayyamin ukhra, ya kidan ya wasu kwanuka na daban. Me yasa Allah ya baku wannan dama? Yuridu Allahu bikumul yusr, Allah na nufin ku samu sauƙi ne. Wala yuridu bikumul usr, Allah baya so ya kuntata muku ya tsananta muku. Kuma ya baku wannan umarnin ne walitukmilu li'idda, dan ku cika kidanyu adadin lissafi. Walitukabbirullah, kuma dan ku girmama Allah subhanahu wataala ala ma hadakum, akan shirye da ya maku. Wala'allakum tashkurun, kuma dan ku zama masu godiya wa Allah subhanahu wataala. Shi yasa Allah ya dora ku akan wannan tafarki. Idan baka taba jaraba azumi ba dan uwa, to baka san girman Allah ba ai. Akwai wanda in bai cin azumi wallahi ba zai san menene yunwa ba, dan bai da alaka da ita kwata-kwata. To amma ta hanyar azumi ne kawai zai iya jin yaya ake ji. Saboda haka idan wani ya zo ce dan Allah malam taimaka min tun safiyan da ta buɗe, tun daga Allah ya waye ban karya ba har zuwa yau, sai mutum ya tuna cewa shi fa ya taba azumi yana jin yunwa ya take, sai ya taimaka ma wanda yake mara shi. Duk abin da kaga Allah ya ce ayi to akwai hikima. Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun, idan bayina sun tambaye ka game da ni mai shimfiɗa dokokin nan, wai yaya nake da su? Allah ce fa inni qaribun, ce ni da su ina dab da su.
Gaskiya ne.
Ta yadda ujibu da'awata da'i, ina karɓa kiran mai kira, idza da'ani, duk lokacin da mai kira ya kira ni zan karɓa masa, amma akwai sharadi, falyastajibu li, gabanin karɓa ma bawa na kiran da ya mani ya fara karɓa nawa, wal yu'minu bi, Allah ya ce su yi imani da ni, la'allahum yarshudun, domin su samu cikakkiyar shiriya. Allah ta'ala ka tabbatar da mu akan ta. Sadaqallahu alazim. Abin da makaranta zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kuskure da muke saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya daga cikin gida ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiya, Allah ka azurta mu da bauta maka da kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Yan kasuwar mu marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin hannu ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati daga cikin, Allah ka musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke musu hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu ƙarancin sutura, Allah ka wadata su da ita. Wanda suke da ita, Allah ƙara masu. Yan kasuwa da suke zaune a cikin shagunan haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zaune a cikin nasu, Allah ƙara masu. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanci salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa, Allah ta'ala ya karɓa mana.